بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الحديث هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci ta ranar Litini daren Talata, yau muna 19 ga watan Safar, hijiran manzan Allah sallallahu Alaihi wasallam shekara 1448, wanda ya daidai da 3 ga watan 8 shekara ta 2026. Cikin rahama Allah subhanahu wa ta'ala mun haɗu a masallaci na Mus'ab bin Umair da ke nan cikin garin ɗan Bushiya, Kaduna, New Millennium City, domin ci gaba da karatu a cikin wannan littafi mai albarka, Sharhul Arba'in Nawawiyya na babban malami Imamun Nawawi, Allah ji kansa da rahama. Wannan kuma shine darasinmu na 36. In Allah ya yarda, wannan shine darasi na kusa da ƙarshe. Darasi na gaba bi idnillahi ta'ala za mu kammala karatun littafin insha Allahu ta'ala. Za mu tashi farkon hadithi na 37, wanda Malam ya kiraye shi da alhadithu sabi' wa thalathun, hadisi na 37 a jeren giyan waɗannan hadisai guda 40 da ɗan ɗoriya kaɗan da za mu ji. Malam ce wannan hadisi an Ibn Abbasin, an karɓo shi ne daga Abdullahi ɗan Abbas, shine Ibn Abbas, wannan bijimin malamin Alƙur'ani masanin tafsiri a cikin sahabbai. Radiyallahu anhuma, Allah ya ƙara yadda a gare su shi da mahaifinsa, ya nuna dukkaninsu sahabbai ne, da shi da mahaifinsa. Abdullahi ɗan Abbas ne ke cewa an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi, fi ma yarwihi an rabbihi, daga abin da yake ruwaitowa daga Ubangijinsa. Wannan ya nuna hadisul qudsi ne kenan. Shi da hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ce Allah ya ce. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ruwaito nan daga Allah subhanahu wa ta'ala, qala, lallai Allah madaukakin sarki ya ce, inna Allah kataba alhasanati was sayyi'at. Lallai Allah madaukakin sarki kataba, ya kaddara alhasanati was sayyi'at, kyawawan ayyuka da munanansu. Duk abin da mutum ya yi ga abin da za a bashi. Wanda ya yi da kyau a cikin kyawawa, Allah ya kaddara abin da za a bashi, haka wanda ya yi abin da ke munana ne. Thumma bayyana dhalik, sai Allah subhanahu wata'ala ya yi bayanin wannan bi ma'ana fil Qur'an. Yana ɗaukan wasu malamai suka ce katabal hasanat was sayyi'at, ya rubuta kyawawa da munana a lauhul mahfuz, saboda yana cewa ma farratna fil kitabi min shay, ba mu rage komai ba a cikin lauhul mahfuz, mun rubuce shi tas gaba ɗayansa. Thumma bayyana zalika, sai Allah ta'ala kuma yi bayanin abubuwan da ya kaddara wanda yake so a yi a cikin Alƙur'ani, ya faɗi halal da haram. Faman hamma bi hasanatin, don haka duk mutumin da ya himmatu ya niyan aikata kyakkyawan aiki, falam ya'malha, amma bai kai ga aikatawa ba, sai dai zuciyar sasa tana da kyau da nufin yi, katabaha Allahu indahu hasana kamila, Allah ta'ala zai rubuta wannan niyyar nashi da ladan wanda ya aikin cikakkensa cif ba tare da ragi ba. Su waye za su yi wannan rubutu? Suka ce su ne mala'iku. Allah ta'ala ce wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin, a tare da ku akwai wanda suke masu tsaro wanda na sa su gadin ayyukanku, duk abin da kuka yi suna asalin wato rubucewa. To a nan ya ce man hamma, wanda ya himmatu a zuciyarsa.
Kaga bai furta ba. To waɗannan mala'iku suna sanin abin da ke zukatan bayi kenan? Eh, suna sani. Ita ce magana mafi rinjaye na daga abin da malamai suka kawo a gaba wannan hadithi, kan Malam Muhammad Salih Al-Uthaymin, Allah ji kansa da rahama. Dama Allah ta'ala ai ya faɗi cewa alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasulin. Allah ce shi ya san gaibu shi shi kadai, sai kuma wanda ya yarda ma daga cikin manzanni. Manzannin nan fihimul mala'ika, akwai mala'iku a cikinsu, akwai mutane. Allahu yastafi minal mala'ikati mene rusulan wa minan nas. Allah subhanahu wa ta'ala yana zaɓen jakadu wanda yakan aika su ko ya ɗora musu wani aiki daga cikin mala'iku, kuma akwai su daga cikin mene mutane. Akwai guda 10 daga cikin mala'iku da ba a so a samu mutum musulmi da bai san sunayensu da ayyukansu ba. Na farkonsu kuma daga cikin 10 nan shine mala'ika Jibril. Mala'ika Jibril, saboda shi yana da girman matsayi a wurin Allah fiye da dukkan wani mala'ika. Allah ta'ala ce man kana aduwwan lillahi wa mala'ikatihi wa rusulihi, sai ce me wa Jibril. Duk wanda ya kasance maƙiyi ne ga Allah da mala'ikunsa, kaga mala'ika Jibril ai mala'ika ne, wa rusulihi da jakadunsa, sanai ce wa Jibril da kuma mala'ika Jibril, an sake tsamo shi a cikin sauran tawagan mala'iku ɗin kuma, saboda ka san matsayin imani da shi yana cikin imani da Allah. Don a gaba ya ce fa inna Allaha aduwwul lil kafirin. Duk wanda ya ƙi mala'ika Jibril, to ni Allah ina gaba da kafiri wannan maƙiyin mala'ika Jibril. Allah kuma ya yarda da shi, kuma Allah ya yarda da ɗa'an shi, don ya ce nazala bihi ruhul amin. Wanda ya rinka saukar da Ƙur'anin nan da wahayi ga sauran mala'iku shine ruhi amin. Allah ya ce amintacce, amintacce. Kuma daga cikin da zaka gane cewa imani da mala'ika Jibril ko rashin imani da shi yana da hatsari, kaga aqidar Shi'a akwai batun cewa an aiko mala'ika Jibril ne ya kawo ma Sayyidina Aliyu manzanci, sai ya kuskure sai kama manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga a ciki akwai tuhuman Allah, akwai tuhuman wannan da Allah ya ce nazala bihi ruhul amin. Allah da kanshi ya ce al-amin, kamar yadda Qurayshawan kafiran Makka suka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam radina bil amin. Allah ya ce shi ya yarda da shi. Sannan kuma tsakani da Allah, yanzu ko da hannu ka kama hannun sanda aka ba Annabi sallallahu alaihi wasallam manzanci, sai na Aliyu shekara 10 kaɗan gare shi. Ai ko a hannu ka kama naman ɗan shekara 11 ka riƙe ɗan shekara 40 ya cika gane, ballantana ido, ballantana a fuska. Ina fata mun fahimci wannan. To kaga maganar mala'ika Jibril magana ce mai faɗi ƙwarai da gaske. Allah ta'ala ya yarda da shi da biyayyansa, don ya ce muta'in thamma amin, yana da tsananin biyayya, ba mu taɓa sa shi ya ce ba haka ba. Hatta mala'iku kansu suna girmama mala'ika Jibril girmamawa fiye da ke tsammaninka. Domin Ƙur'ani ya nuna idan ya karɓo wahayi ya keto sama zai zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, zubewa suke sai sujada, ba su ɗagawa sai sanda zai koma. Shine Allah ta'ala ce hatta idza fuzzi'a an qulubihim qalu madha qala rabbukum. Haka za su tambaye shi su ce me ubangijinku? Ai in sarko mai unguwa ya shigo nan ce me muka yi ranka ya daɗe, ko ba haka ba ne? To haka suke ce mala'ika Jibril madha qala rabbukum, me ubangijinku ya ce? Qala al-haq, sai ce Allah ya faɗi gaskiya, ku dai ku ci gaba da da'a. To wannan tsinkayan akwai abin da Allah subhanahu ta'ala ya tsinkayar da wasu daga cikin manzanni a kai, kuma daga lokacin da Allah ya sanar da su ya tashi daga gaibu, shi wannan particular abin da aka sanar da su. Ina fata mun fahimci wannan. Sannan abin da bai sanar da su bai na nan a gaibu, babu annabin da ya san gaibu. Wannan shine adalci da za ka yi ma annabi sallallahu alaihi wasallam a bisa abin da shi ya koyar da kansa. Hadithin mala'ika Jibril da ya zo ce da shi fa akhbirni anis sa'a, ba ni labari game da alkiyama yaushe ne. Sai ya ce mene? Ma mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'ili. Mun karanta a ba. Yace ai wanda ake tambayin kai ka san ban sani ba, Allah bai sanar da wani wannan ba, ko la ya'lamuha illa Allah.
So saboda haka wannan cewa sai Allah wanda ya himmatu da aiki na ƙwarai. Waɗannan mala'iku alhafaza su ake kira da wannan suna, waɗannan wanda suratul infitar ta zo da su, da Allah ya ce suna kiyaye da ɗan adam. Duk abin da yake aiki ne kai nufin yi a zuci, to su Allah ya tsinkayar da su su gane. Kamar yadda Bahaushe kan ce labarin zuciya a tambayi fuska. Mutumin da ke kuka ba za ka ce dariya yake ba. To su ma Allah da ya ɗora musu aikinsu na taskace ayyuka ne da adalci, shi yasa sai ya tsinkayar da su su san abin da ke ƙunsha a cikin zukatan bayi na game da ayyukansu. Abin da ya wuce nan su ma ba su da ilimi a kansa. Shi kuma wannan yana faruwa a matakan mala'iku da dama in kana duba. Lokacin da aka yi Isra'i da Mi'raji da Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka hau da shi sama aka bashi sallah. Ai sun kai wani wuri da shi da mala'ika Jibril a sama, hadisi ya tabbata akan wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam, mala'ika Jibril ce da shi, ka matsa gaba can Allah zai magana da kai. Ya ce mu je, ya ce ina, ai nan ne Sidratul Muntaha. Duk wanda ka ga ya wuce nan sai da biza, kai kaɗai aka ce ka isa. Wallahi ni abin da ke min daɗi da hadisin shine da Allah ya sa mu ne al'umman shi ba wasu ba. Wallahi mun gode, tsakaninmu da Ubangijinmu sai godiya. Allah ya sa kar mu ma Allah butulci har mu haɗu da shi cikin aminci. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce faman, ina ne ma kaga kai min dariya illa bai ka batar da ni. Ka watsar min da caji. Faman hamma bi hasanatin ko? Duk wanda ya himmatu da wani aiki na ƙwarai, falam ya'malha, bai aikata ba, kataba Allahu indahu hasanatan kamila. Allah zai rubuta, za a rubuta wannan ladan cikakke, lada mai kyau a wurinsa. An ce hasana a nan saboda mutane da yawa za su yi aikin lada iri ɗaya, amma ladansa ya zama to akwai fifiko. Saboda ana ba kowane mumini lada ne gwargwadon imaninsa. A duniya ana cewa iya kuɗinka, to lahira iya imaninka iya aljannanka ce. Saboda haka jama'a mai cajin imani maish. Allah kuma ya sa mu je a sa'a in lokacin mu yayi. Wa in hamma biha, wanda ko ya himmatu da wani aiki na wanda yake na ƙwarai, fa'amilaha, kuma Allah ya taimake shi ya aiki ya aikata, katabaha Allahu indahu ashara hasanatin. Allah zai rubuta ma mutum ladan wannan aiki a ruɓanya shi har sau 10. Shine ma'anan man ja'a bil hasanati falahu ashru amthaliha. Kun tuna ko? Ila sab'i mi'ati dhi'fin, kai haka za a yi ta ruɓanyawa, kun gani? Har zuwa ninki 700. Kai wani ma ila ad'afan kathira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce za a yi ta ruɓanyawa, ruɓanyawa mai yawa, gwargwadon imanin, gwargwadon yadda ake ba mutum lada. Allah ka taimake mu. To mun ji mutanen kirki. Wa in hamma bi sayyi'atin, idan ko mutum ya himmatu da mummunan aiki, malam wani fa yau ɗin nan bai sha giya ba ne dan bai da kuɗi, bai kwana a ɗakin karuwa ba ne dan ba shi da kuɗi, an yi delay ɗin albashi ne, amma idan gobe zai ji alert, to ko cikin barasa da ƙazanta zai kwana. Za ka neme shi unguwan da ake kiran sallah ba za ka gan shi ba, sai can inda ake buga bajujala ana sai da lamun aladen nan can ta can hanyar can. Ai gara a rufa ne saboda wa'azi ne, ana so su tuba ne. An fahimci magana? Eh, ba yi da kyau. Ba yi da kyau. Allah yana son ka, ka tuba daga wannan ƙazanta. Allah kuma ya ba mu ikon tuba baki ɗayan mu. To mu ta himmatu dai mummunan aiki, falam ya'malha, amma bai kai ga aikatawa ba, kataballahu indahu hasana. Dan Allah ku ji kamila. Mutum fa yi nufin yin mummunan aiki ne, amma sai bai samu ya yi ba, ya fasa, to za a rubuta mishi lada ne. Fasa wannan lada ne. Wani hadithin ma cewa man taraka shay'an lillahi awadahu Allahu khairan minhu. Duk wanda ya nufin yin wani abu mara kyau ko ga wani abu da ya gane laifi ne sai ya daina, ya musanya shi da aikin ƙwarai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alƙawari ne sai Allah ya musanya masa da abin da yafi wanda ya tunanin zai samu a haram din. Sainin zai asaci kuɗin ƙasa da za a yi kaza, za a yi kaza, sai ji tsoron Allah. To Allah ko ya bashi wata dukiya a duniya, ko ya bashi aljanna a lahira, ko ya ba zuriyar shi kariya daga fitina. Wanne ne ba arziki ba? Arziki ne. Na faɗi wannan saboda Qur'ani ne ya faɗa, Suratul Kahfi. Wa ammal fa ammal jidaru fa kana li gulamaini yatimaini, a ƙarshe cewa kana abuhuma saliha, babansu mutumin kirki ne. Shi yasa Kafin ka bar ma 'ya'yanka gadon dukiya, ka bar musu gadon mutunci da aiki na ƙwarai. Sannan kuma in zaɓin da za ka yi ma 'ya'yanka, tarbiyyan farko da za ka yi ma 'ya'yanka tun kan a haife su shine ka zama mutumin kirki. Shine tarbiyyan farko kuma shine mafi tsada. In kai wannan, sauran duk Allah yake yi. Wa kana abuhuma saliha. Uban fa ya mutu yana kabari, amma Allah ya ce uban mutumin kirki ne, ni zan kare 'ya'ya. Haka Allah ya faɗa. Kuma sai Allah bai kawo shi a cikin Attaura, littafin Annabi Musa ba, sai aka kawo ta cikin al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dan ka gane da mu ake yi. Allah ka sa mu zama mutanen kirki. Wa in hamma biha, idan kuma mutum ya himmatu da yin aikin da ba na ƙwarai ba, fa amilaha, kuma yin aiki da ita, kaga yanzu an samu akasi kenan. Kataba Allahu sayyi'atan wahida, sai Allah ya ce ku rubuta mishi mummuna guda ɗaya. Ita ma a wata riwaya ce in ya tuba ku goge ta. Kai, Allah da rahama yake. Ga Qur'ani ma, Suratul Furqan, cewa in ya tuba ba wai ku goge ba, ku mai da zanubin lada ku rubuta mishi, ku mai da su lada ku sa a littafin shi na aikin ƙwarai. Haka Suratul Furqan ta nuna. Kuma ka duba laifukan da ta jero, wallazina la yad'una ma Allahi ilahan akhar, kaga shirka ne, mun karanta a nan. Anan muka yi daular littafin Sifatu Ibadur Rahman, kisan kai, zina, kaza, duk su fa Allah ya jero. Ya ce duk wanda ya wannan ne alkawari sai na gasa mar azaba, bakar azaba. Ya ce amma ku cire min wanda ya tuba cikinsu. Allah ya ce ku tsamo wanda ya tuba, shi kam na yafe mai. Ya ce ba wannan ba, shi wanda ya tuban, fa'ula'ika yubaddilullahu sayyi'atihim hasanat. Allah zai mai da munanan ayyukan da suka yi ya zama lada kuma ya ba su. Kaji ko kai ma ka ce in wani ma bai ce ya ji aya ne zai ce da gaske. In ka samu baba ya ce haba ya malam, ya ci banzan. To Allah ya ce azami. Kuma sai Allah ya ce wa kana Allahu ghafurar rahima. Tun kafin yau ma Allah mai gafara ne, to ballantana a yau. Allah ya kasance tun kafin ma yayin Allah ya tanaji gafara. Sai da Umar da ya ji irin waɗannan hadisai ce kai jama'a, ya zama mutumin banza a ce mutumin da ɗai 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 ya zo ya rinjayi goma goma. Kun fahimci maganan shi? Ya ce yanzu fa wannan kun ga niyyar mummuna ya fasa, aka ce a bashi lada. Ya mummuna aka ce a bashi mummuna ɗaya, amma lada aka ce 10 har zuwa 700. Kun fahimci magana? To me matsalan da gashi kuma Allah ta'ala na cewa la'amla anna jahannama minal jinnati wan nasi ajma'in, sai an cika wuta da kaza. Babban matsala ita ce ba a so kai taking abin for granted, ka yi abin da gangan, saboda idan mutum ya yi laifin da gangan yana iya fusata Allah, sai Allah ya sha makance tsakanin zuciyar shi da tuba, sai ya kasa tuba, ballantana a goge laifin. Kun ji inda abin yake zuwa. Allah ya shirye mu. Mufradatul hadith, ɗaiɗaikun kalmomin da suka zo a hadisi wanda suke buƙatan fashin baƙi. Da ya ce a fiya menene an rabbihi tabaraka, ko ma'anan tabaraka shine taqaddasa, ya tsarkaka. Aka ce tabaraka ya tsarkaka, kuma yana ɗaukan wanda alkhairansa suka yawaita kuma alkhairin bai karewa. In ba Allah ba ko ba wanda ke da wannan. Kwalaji Aliko Dangote ya ce a zo Lagos da Kano, wallahi na ga kafin kwana 2 jama'a sai sun kwashe abin da ya mallaka, har da tireloli da sai wasu sun janye su. Shi ne ai bai kuɗin lamba ɗaya Afirka ko? Allah ya ƙara mishi lafiya ya taimake shi. To dai ce man hamma, wanda ya himmatu shine azama. Azama shine mene? Yunƙurin zuci. Wa idza azamta fatawakkal ala Allah. Haka Allah ya ce. Wanda ya yunƙuri a zuciyarsa ya himmatu. Kataban nan da aka ce inna Allah kataba, lalle Allah ya ƙaddara. Haka muka fassara ko? To gashi nan malashi ma ya ce ƙaddara shine Allah ya ƙaddara kyawawa da munana, kowa duk abin da mutum ya ga abin da za a yi masa. To haka nan da aka ce za a yi ta ninka ma mutum dif, ma'ana ninkawa, ma'anansa mithl, za a yi ta ruɓanya kwatankwacin goman nan na farko na lada, ita dai za a ce ta ninnunkuwa. Allah ka sa muna da su da yawa. Sharhul hadith, fashin bakin wannan hadisi yan uwa. Malai ce alimallahu azlan, Allahu akbar. Alimallahu azalan, tun kafin ma ai duniyan, tun tintini in ji malam Bahaushe. Allah ya riga ya san cewa qabla wujudil makhluqat, gabanin a samar da duk abubuwan halitta, mutane da waninsu.
Tun kafin a samar da su tintini Allah ya riga ya san ma sayakunu alal makhluq, ko ya sa abin da zai faru akan ababen halitta, mutane ko kishiyon haka. Khairan kana aw sharran, abin nan mai daɗi ne ko mai ɗaci, Allah ya riga ya sani. Kowa ya sa abin da zai faru da shi. Shi yasa zaka gan wani yarsa ya ce untimely death, ya mutu ba a lokaci ba. Allah ya riga ya sani. Inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadarin. Saboda haka kuskure ne, mu musulmi ba namu ba ne wannan. Allah ya san duk abin da zai faru na alkhairi ko kishiyan haka. Thumma amara mala'ikatuhul kiram, daga nan sai umurci mala'ikunsa masu karamci wanda ba sa ƙarya, ba sa coge. Me ya umurce su? An yaktubu, cewa su rubuta jami'a af'alihi, dukkanin ayyukan da mutum zai yi, wa ma yanaluhu, da abin da zai samu, min hasanatin, na lada, au sayyi'atin, ko zunubai. Allah ya ɗora mala'iku waɗannan. Bayan ya kammala duk wanda ya halitta sai ce to ga aiki na ɗora daga nan kuma. Kamar ma yanda yana ciki, inna ahadakum la yajma'u khalqahu ko fi batni ummihi, kun tuna hadisin yawwa. Wa taqiqan li rahmatillahi, domin tabbatar da rahaman Allah bi ibadihi ga bayinsa, ya sanya cewa waddaha lahum, sai Allah ya bayyana musu a sarari ma khafiya alaihim, abin da ya ɓoyi a gare su, abin da ya ɓoyi ga bayi Allah ya fito musu da shi fili ya gaya musu. Malam, ka gane rahaman Allah. Kai yanzu za ka je jami'a, kana gama registration da ka ɗauki courses ɗinka ka gama, sai a baka exams question ɗin da za a yi a ƙarshen semester. Har senate ake kaiwa a ce ma an kai an approving kaza an kaza. To amma shi Allah ta'ala tun kana duniya ya gaya maka tambayoyin da zai maka a kabari, kuma har ya gaya ma reward ɗin da komai da komai, har da amsan tambayan ya faɗa ma. In ba dan rahama ba, waya za a yi haka? Ƙarshen rahama kenan. Tambayar da za a yi maka har an riga an baka amsanta, kuma an gaya ma yadda za ka ci, an baka komai da komai a hannunka. To haka Allah ta'ala ke don ya tabbatar da rahama ga bayi, sai ya bayyana musu abin da ya ɓoye a gare su. Faman azama ala fi'ilin, duk wanda ya himmatu akan yin wani aiki, ma fihi khairun wa salah, irin aikin da yake da alkhairi da gyara a cikinsa, wa nawahu bi qalbihi, kuma ya kullaci wannan aikin a ransa, ya ce Allah da zai yi, wa lam ya'malhu, amma sai dama bai bashi ya aikata ba, a qabilahu Allah, Allah zai karɓi wannan niyyar nashi a matsayin aiki, wa ihtasabahu indahu, kuma Allah ya taskace wannan niyyan, a rubuta ladan aiki, a taskace niyyan hasanatan, a matsayin aiki wanda yake mai kyau, kamila kuma cikakkiya, la tanqus fiha, la naqsa fiha, babu wani tawaya a cikinta, ba abin da za a rage. Ku karanta Riyadus Salihin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ga wasu mutane ta a Madina, mu kuma ga mu mun fito yaƙi, mu shiga daji, mu shiga dutse, mu hau sama, mu faɗa nan, mu fita can. Ya ce ba wani kwazazzago da za mu shiga faso da wahalan zafin rana da fita jihadin nan, face waɗancan mutanen da suke kwance a Madina ladan mu ɗaya da su. Sabai suka yi mamaki, ya ce habasahumul marad ko habasahumul uzur a wata riwaya. Ya ce rashin lafiya ko uzuri karɓaɓɓe, wani mahaifiyarsa ne ba ta da lafiya ya tsaya jinyanta, wani kaza ne kaza, wani kaza ne kaza. Ya ce sakamakon wannan ga mu a nan muna aikin wahala, su kuma ladan mu iri ɗaya da su. Wannan ya sanya duk kusan manyan malaman da suke rubuta littafai za ku ga galibi suna fara buɗe littafansu da hadithin innamal a'mal bin niyyat, maganan niyya. Saboda ku saurari wannan da kyau, ibadan fa da ake yi da zuciya ta fi girma da tsada a wurin Allah fiye da ibadan da ake yi da gangan jiki. Hakanan zunubi shi ma wanda ake yi da zuciya ya fi fusata Allah da janyo azaba fiye da zunubin da ake yin shi da gabbai. Mun karanta da ku a cikin Ibadatul Qulub, duk hadisai da ayoyi nan da yawa akai, amma zan ba ku hadisi ɗaya, zan ba ku misali ɗaya. Na farko, Annabi Adam alaihi salam da baki ya saba ya ci bishiyar da aka ce kai ya ci. Wuta aka kai shi? A'a, ba dai kawai an ce ya sauko duniya ya raya duniya da ibada. Shi punishment ɗin kenan ya ƙare a nan, ya sauko duniya ya nemi abinci ya raya ƙasa da bautan Allah. Kaga wani ai ba hukuba ba ce, girmamawa ce ma. Yarda da shi yasa aka ce bauta ma Allah.
Amma Iblis girman kai yayi, girman kai kuma sabo ce ta zuci, ran ne ba kyau. Ya ƙi sujada ga Annabi Adam, shi kuma ina Allah ya ce la'amla anna jahannama minka wa mimman tabi'aka minhum ajma'in. Wanne ya zunubi da gabbai, wanda yayi da zuci, mai gabbai an karɓa ko a can suratul Baqara Allah ya faɗa, ya ce ya karɓi tuban Annabi Adam, amma na Iblis kuma ya alƙawarin sai ya sa shi auta da duk wanda ya raka shi. To kun ga shine bambancin. To duk wanda ya aikata wani aiki za a ba shi ladan, ko da bai aikata, matukan akwai duk wanda ya ninya aiki na ƙwarai ko bai aikata ba yana da lada. Jazahu rabbuhu, Allah zai sakan kawo irin wannan mutum bi ashri hasanatin, da ladaddaki guda 10, tatadha'afu, wanda ake rubanya su, ila an tasila, hatta kai matakin, wa tabluga, ta kai matsayin 700, mataki na rubanyawa 700. Thumma ila ma sha Allah, daga nan kuma sai Allah ya ce ku ta zuba masu Umar Shehu Zaria bi gairi hisab. Alhaji Adamu, baka dago kai ba, ko kana da magana ne? A to lada a Najeriya nan da ba wuta ba kuɗi ba sai ka roƙi lada ba ka da yawa ba. Allah ya ce a ta ruɓanya mana mu da ku duka da masu sauraron mu insha Allah. Ai fata na gari lamiri ne. Malai ce wa hadha bi shart. To amma fa ku sani wannan ruɓanya ladan da ake da sharaɗi. Akwai sharaɗi ɗaya da Allah ya sa. Kamar mai tambaya ce menene sharaɗin? Ya ce safa'in nafs, shine zamto zuciyarka wankakkiya ce, wa taharatul qalb, kuma zuciyar tana da tsarki. Kaga mai hasada ya fita kenan, mai kullatan musulmi da sharri, rabbana la taj'al fi qulubina ghillan. Allah ma ya faɗa ai kafin mala ya faɗa. Kiyama ya ce yawma la yanfa'u malun wala banun, ranan kuɗi da ya'ya ba za su yi aiki ba, illa man atallaha bi qalbin salim, wanda ya zo ma Allah da zuciya mai kyau gaskiya. Ya Allah ka ba mu wannan na tsarkin sunayenka. Wal ikhlasu fil amal, kuma ya tsantsanta biyayya ga Allah, ya aikin shi don Allah ba don wani abu ba. Walam taqif rahmatullahi tabaraka wa ta'ala inda al usati. Yan uwa, rahaman Allah fa bata ki isa zuwa ga masu saban Allah ba su kansu. Hatta masu saban Allah sai da Allah ya kamfato rahaman ya san musu. Bal ra'atuhum, a maimakon Allah ya ce ya yanke ya tsaida rahaman ba za ta wurinsu ba, ra'atuhum, Allah ya kula da su, wa ta kula da su wannan rahaman, wa shamilathum, kuma ta ita ma ta tattaro su, ta hada hadda su a cikin rahaman da za su samu. Ta ina? Malai ce faman azama ala fi'lin, ai mun ja hadisin cewa duk wanda ya nufin yin wani aiki ma fihi fasadun, wanda wannan aiki akwai barna a ciki. Barnan shine saba ma Allah, ba wai mutane sun ce barna ba ne, saboda su mutane yanzu kyakkyawa ma a wurin su mummuna ne. Wa nawahu, kuma yayi nufin wannan aikin, walam ya'malhu, amma bai aikata ba, katabahu Allahu indahu hasana, Allah zai rubuta mu wannan bawa kyakkyawa na lada kamila cikakke. Haythu a'rada anhu, ta yanda ai zunubin ne mutum ya kauda kai ya ƙi yin zunubin, bidifa'i dhamirihi, saboda zuciyarsa ta tunkuɗo sa akan yayi, amma sai bai bi wannan tunkuɗowa na zuciyan ba. Amma fa in azama ala fi'lihi, idan mutum ya himmatu zai aikata wannan, wa amilahu, kuma wancan na mai lada ne ko wanda zuciyar shi ya kauda kai ga barna kuma zuciyar shi ta tunkuɗo shi ya aikata alkhairin. Amma fa in azama ala fi'lihi, haka nan wanda kuma ya himmatu akan zai aikata mummuna, wa amilahu, kuma shedan ya ja shi din da san ran shi ya kai shi ya aikata, kana lahu sayyi'atan wahida, wannan yana da mummuna, za a rubuta masa mummuna aiki guda ɗaya, la mudha'afata fiha, a ciki shi ba mu ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a yi ta rubanya zunubin ba. To amma fa akwai inda ake rubanya zunubin. Shine wanda ya koyar da mummunan aiki a doron ƙasa, ko ya mutu ko yana raye, in dai aka yi aiki da mummunan aikin to sai kwamishi ya je mai. Hadisi ya tabbata kan wannan, kuntuna ko man sanna fil Islami sunnatan hasana, duk wanda ya farar da wani aiki mai kyau a doron ƙasa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana da ladan shi, duk wanda ya zo irin aiki alkhairin ko ya mutu ko yana raye sai an bashi irin ladan. Sai ya ce haka nan wanda ya farar da mummunan ɗabi'a a doron ƙasa, to yana da nashi zunubin, sannan yana da zunubin duk wanda ya aiki da irin abun, ko mutum nawa ne, sai an ɗibo masa irin zunubin an bashi. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya misali ya ce kamar ƴaƴan Annabi Adam na farko ɗin nan wanda suratul Ma'ida ta bamu labarin su, watlu alaihim naba abnai adama Bil haqqi. Wancan dan Annabi Adam na farko da ya zubar da jini ya kashe dan uwan, sallallahu alaihi wasallam ya ce har a tashi alkiyama duk wanda ya zubar da jinin wani da zalunci ko ya kashe wani da zalunci, sai wancan dan Annabi Adaman ya ga kwamishinsa na azaba a lahira. Allah ka tsare mu da tsarewanka. Qala ta'ala, ‘yan uwa, Allah Maɗaukakin sarki ya ce, man ja'a bil hasanati, duk wanda ya zo ma Allah da kyakkyawan aiki mai kyau guda ɗaya, falahu ashru amsalha, ni Allah ne masa alƙawarin cewa na fi shi karamci, zan ruɓanya masa so 10. Ai tuwon girma miyan sanama. Wa man ja'a bis sayyi'a, ni Allah ina gaya muku saboda ƙaunanku da rahama da nake yi, wanda ya zo min da mummunan aiki, fala yujza, ba za a sakanka masa da komai ba, illa mithla hafa ce gwargwada abin da ya zo da shi na laifi. Ad-durusul mustafadatu min al-hadith, darussan da za mu amfana da su a cikin wannan hadisi. Na farko shine qaddara Allahu al-umura ala wafqi amalihi wa iradatihi. Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara dukkan al'amura su faru wafqi ilmihi, gwargwadon ilimin da ya san hakan za su faru, wa iradatihi, kuma inda ya nufin su faru. Ba da za an yi ruwa ba, to Allah ya so lita nawa za su sauka a ɗan bushiya, kuma wallahi ba su isa su wuce wannan litan ba ko da ɗigo ɗaya. Ina gane kila an fahimta a haka. Haka komai za ka gani. Na biyu, hasanatun, akwai lada ta musamman. Wannan kwaɗaitarwa ne. Akwai lada ta musamman gawa ne liman nawa khairan, ga duk mutumin da ya nufin alkhairi, walam yaf'alhu, amma bai samu aikata ba. Ba fa da gangare yake ba. Na jadamu, kar mu zo za mu sai rodin ɗakin ka ce akwai biyan kuɗin makarantar yara, ai kayi niyya, Allah kai mu lokaci na gaba, ka ba mu kuɗi. Ka ba mu kuɗi mu zuba, in Allah ya kai sai ka sa wani koko prop. Yawwa. Eh, Allah ya sa mu dace. Na uku, yan uwa, tatadha'aful hasanat, lada tana ninninkuwa ma taharatul qalb, gwargwadon yanda mutum ke da tsarkin zuciya. Saboda mun ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za ta ninka har so 700 ko? Sai na huɗu, as-sayyi'atu bi mithliha, duk wanda ya mummuna zai ga mummuna. Faman tarakaha, amma wanda ya bar mummunan aikin nan, fahiya hasana, ya sani za a bashi lada. Kaga wannan kwadaitarwa ne shi ma. Sai na biyar, tuqbalul ibada, ana karɓan tuqbalul ibadatu ko idza mata sahibuha ala niyyatihi, ana karɓan aiki har a bayar da ladan shi idza mata sahibuha, matuƙar wanda ya niyyan wannan aikin Allah ya ɗauki rayuwansa, ala niyyatihi, yana kan niyyan inda ya samu da yayi, to yanzu zai je lahira ga an bashi ladan ya riga yayi ne. Shi yasa yake da kyau mutum ya zamto yana da niyya na alkhairi a koda yaushe. Alhadithu thamin wa thalathun, hadisi na 38. Ana Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karbo daga Abi Hurairah, Allah ya kare yadda a gare shi. Muka ce menene sunan shi? Abdurrahman bin Sakhrin. Qala Abu Hurairah, Allah ya kare yadda a gare shi, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce, inna Allah ta'ala qala, kun ga shi ma wannan hadisul qudsi ne, lallai Allah maɗaukaki ya ce, man adali waliyan, duk wanda ya kiyayya da wanda ni Allah nake so, wanda na jibince shi har na yarda da shi, to duk wanda ya gaba da kiyayya ga wannan wanda nake so, ga sanarwa daga fadan Allah, faqad azantuhu bil harbi, ni Allah ina shelanta mishi za a yi yaƙi tsakanina da shi. Kiran ai wannan wuta ka kira abokina, ai in ruwa ne da sauƙi lema zai tare, in ko ruwan ne to da jibga jibgan kankara za su sauka. Kun fahimta? A to in muku wani misali da za ku gane mana. Yanzu dan Allah a gaban ka wani ya zo ya gaura ma ɗan kamari kuma yaro ƙarami, dariya za ka yi? Eh? Yanda yanzu muke ma iyayen nan na zamani, ai wallahi wani kila sai ya kwana a station. To a islamiyya ma yaro bai yi hadda ba mai bulala, wani aran ma ya ce uwarsa sai da ta zo ta kai shi station aka ɗaure shi. To yanzu misalin ni kawai da nake so muku, zan muku mataccen misali ne zuwa garaye. Yanzu fa kai haihuwa kai, Allah ne baka ɗan, wani na nan ya daɗe yana nema ma ba a bashi ba. To.
To ina ga Allah da shi halittan yayyace kuma halittan ta bauta mai, kuma kai ka zo kana yakan halittan, ya za ku zauna lafiya? In dai halittan tana abin da yake so, ko ɗalibinka ne wanda ke ma ɗa'a wani ya taɓa shi, wallahi sai da ƙarfinka ya ƙare. Sai da ƙarfinka ya ƙare. Haka yaron gidanka mai ma biyayya, mai amanan nan, mai haƙuri da kai, mai kaza, in dai kai ɗin kana da mutunci, ya kake jin wani abu ya taɓa shi? Baka jin daɗi. Baka jin daɗi. To Allah ya ce duk wanda ya ƙiyayya da wanda ni Allah na jibince shi na yadda da shi, to ina shelanta masa za mu yaƙi ni da shi. Ka ko san wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Rundunonin Allah suna da yawa na yaƙin nan. Rashin lafiya yana ciki, kuncin rayuwa na ciki, komai in Allah ya so ya faru sai kaga ya faru. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce Allah ta'ala ya ƙara cewa wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaraftuhu alayhi. Bawa na bai taɓa kusanta na da wani abu wanda ni Allah na fi son wannan abun ba fiye da a ce yau ga wajiban da na ɗaura mishi kuma ya sauke su. Abin da na ce wajibi, na? Ka gane karatun? Yawwa, abin da na ɗora mishi na wajibai, ba abin da bawa zai yi abin da na fi so, ai ma'ana babu bayin da na fi so kaman bayin da suke sauke wajiban da na ɗora musu. Tunda ba zai so aikin bai so mai aikin ba. Sai ya fito ƙararrama Allah ta'ala ce wala ya zalu abdi, kun ga a nan ya kira shi, ya ce bawana, ku ga yadda Allah ya jingina shi da kansa ba. Ka ƙaddara wannan a ce ka je can bututun man nan ne an baka wani wata takarda daga can babban gida, an kira kuma an ce ka je kawai, an sanar za ka zo ƙarfe 8 ne da rabi, za ka makara? Ka wallahi ni ba zai bacci ba. Zai ce kai malam, matsalan tren ɗin nan fa can zan kwana, can zai kwana malam. Ana abokin mu da aka kwangilan taki ne ba ta fasauka ba fa lokacin malam, wallahi 20,000 kuɗi ne masu yawa, masu yawa, ana hannu baka hannu ƙwarya. Kawai haka zo aka ce ga nan taki ne za a abin nan. Wai fa ofis ɗin ne fa yana reception, zai shiga ofis ɗin ogan ne, an gaya ma ogan, ya ce an gaya mishi ya ba shi minti 2 ya gama da wannan, lalle ya shigo, shi yake jira, bari ya sallami kowa. Kawai zo ya buga mu abokan waya, ku kashe wannan sauran kuɗin, mun yi kuɗi. Kuma fa da shiyan shi a ciki ba. Na san kana ji da ya ce a kashe su in yi kuɗi. Ana shiga aka yi aka ce ai ta yi bouncing wannan, ba zai working ba wallahi. Shi ne yana fito a kira sai ce wallahi duk wanda ya ci shiya na sai ya biya, a jira. Da matsala. Har sai da muka samu suna da matsala. Sunan shi kenan da matsala. Aka zo za a noma fa malam kusan hekta 2, ba fa irin fa wannan kasan wai ba za a sa taki ba. Muka ce a raba yanda zai yiwu a yi, ya ce wa a dogara ga Allah. Na ce wannan ba dogaro ga Allah ba ne, ko a ban kuɗi na ko a sa taki. Shi kenan, shi ne gaskiyar magana. To wannan ku ga yadda Allah ya ce bawa na ya rinka kusanta na ilayya bin nawafil da nafilfili. Nafila shine abin da ya ɗora akan wajibi bayan an gama wajibi. Allah ta'ala ce bawa na ba zai gushe ba yana kusanta na da nafilfili hatta uhibbahu, har sai ni Allah na so shi. Fa idza ahbabtuhu, idan ko na so wannan bawa, kuntu sam'uhu alladhi yasma'u bihi, zan zamto jinsa da yake ji da shi. Malamai suka ce abin nufi ba zai sanya maka sha'awan jin abin da Allah bai so ka ji ba, za ka kyamaci jin haramun. Wa basaruhu alladhi yubsiru bihi, zan kuma zama ganinsa da yake gani da shi, shi ma a kusa a wancan misalin. Bi ma'ana mutum ba zai rinka sha'awan kalla abin da Allah ya hana ba, saboda Allah ce inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Da ji da gani da zuciya Allah ya ce ku shirya duk sai na tambaye ku game da ni'imarsu. To nan in Allah ya zama shine majibincinka a jinka da gani, tambayan za ta zo da sauƙin Allah da aljanna za a. Wa yaduhu allati yabtishu biha, haka na Allah ce zan zama hannunsa da yake damƙa da shi, bi ma'ana ba zai aikata haram ba, ba zai ɗiba haramun ba, ba zai daki wani akan zalunci ba, ba zai taɓa matar da ba tashi ba, ba zai, duk ya shafi wannan, duk dai wani abu da ake da hannu da ma wanda ban faɗa ba. Wa rijlahu, zan zamto kafansa allati yamshi biha, wanda yake tafiya da su, ma'ana ba zai je zuwa ga abin da bana so ba. Wala in sa'alani, Allah ya ce gatan irin wannan bawan fa aure na yana da yawa. Wala in sa'alani, haka nan wallahi ina muku rantsuwa idan wannan bawa ya roƙe ni wani abu, la'utiyannahu, wallahi ni Allah sai na bashi. Wala in ista'adhani, In ya nemi tsari na in kare shi daga wani abu da yake tsoro, la'u'idhannahu, wallahi sai na tsare shi. Ya Allah, ka tsare mu daga azaban wuta, ka tsare mu da talauci da fituntunun rayuwa, ka kuma shirya mana ƙasarmu. Allah, mu abin da muke nema kenan, da gamawa lafiya da gafarta mu iyayenmu da suka riga mu. Mufradatul hadith, ɗaiɗaikun kalmomin hadisin da Annab sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ta'ala ce man adali ko ada, kalman ƙiyayya shine ittakhadahu aduwan, duk wanda ya riƙi masoyina a matsayin maƙiyinsa. Ka san musamman mai wa'azi shi yana fama, yana gamuwa da jarabawoyi. Za ka zo yanzu ka ga littafi muke ta karantawa, in ba ya sa ba sai wani ya ce shi muke zagi. Wallahi kila ma kai baka taɓa sanin da shi ba. Balantana yan social media nan yanzu wani kawai zai je yanko wata gaban da shi ta mai daɗi, kawai sai ɗauko hoton wani ya liƙa, kuma kai baka ma san shi ba. Shikenan sai dai ta surfafa maka ashar. Haka za ka yi haƙuri, haka ake haƙuri. Shi za ka ga duk abin da muke muna recording, da ka liƙa sai mu liƙa ta gaskiya. Inda kuma annabi ne faɗa, to mu ma haka muka ce. In annabi ma in mu an dai har hadisa annabi ne laifi, to duk mun maka laifi, kawai kai haƙuri da mu. Kai ma ka zo ka ji abin da ke ciki, ba za mu ce ka tafi ba. Alwali, wane ne waliyan ɗin nan? Waye wali? Al'arifu billahi, wanda ya san Allah, wanda ya san Allah ko bai saba mishi. Azantu, cewa ni Allah na shelanta, abin nufi a alantu, na yada, ina sanar da kowa ya sani, wanda ya ki bawa na to da ni yake faɗa. Taqarraba, wannan kusanci da ya zo a hadisin shine abdi bi ikhlasin, ba da ya ce idan bawa na ya kusance ni, abin nufi bawan na ya kusance ni bi ikhlas, da tsarkin niyya da nufatan ni kadai da aikinsa, ba wani ba. Annawafil, me ake nufi da annawafil da ya ce idan bawa na ba zai gushe yana yin nafilfili ba? Shine menene? Almasnunati, su ne abubuwan da suke na sunna wanda ba wajibai ba. Sannan sai na kasance yadda alladhi yabtishu biha, ko hannunsa da yake damƙa. Me ma'anan yabtishu ɗin nan? Yadribu, yake duka, duk abin da zaka kama ka damƙa shine ake nufi. To nan da ya ce ina rantsuwa wala in sa'alani, wallahi idan ya tambaye ni, ma'ana shine da'ani, in ya kiraye ni. Alhaji Adamu, an jiman nan Allah zai sauko saman duniya ta ɗaya wata shela, kakka bari a yi baka sallan dare. Hadisi na nan cikin Sahihu Muslim, zan baka sata amsa saboda gemun ka yafi nawa fari. Idan ya rage saura kashi 1/3 na dare, mun karanta hadisin da ku so da yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ta'ala yana saukowa sama ta ɗaya, saukowan da ta dace da shi. Zai ta faɗin abu uku, ba zai daina ba sai alfijir ya fito. Sai koma sama al'arshi, koma wanda ya dace da shi. Hadisi ne ingantacce. Na farko zai ce man yad'uni fa astajiba la, waye zai kiraye ni amsa mishi? Akwai wani mara lafiya ne da ke jin jiki ko kai ana yanayi? Ba sai ka je gun boka ba, ni ubangijinka ina kusa. Wa za su alaka ibadi anni fa inni qarib, haka Allah ya ce. Shi yasa na faɗi wannan. Na biyu, Allah ta'ala zai ce man yastaghfiruni, ina wanda ya mun laifi yake so mu sasanta in gafarta mai, fa aghfira lahu, ni Allah yanzu nan ya ga sha yanzu magani yanzu in gafarta mai. To sai na ukun, man yas'aluni, wake da wata damuwa da ta dame shi ko na menene? Saboda ita mas'ala ta shafi duniya, ta shafi lahira. Wake neman wani abu na duniya ko lahira, fa utiya lahu, ni Allah in bashi. In ka dace kana sallan dare ko baka daga hannu ba, ka dace da wannan addu'o'i. Allah ka ba mu, ko ban ka ba mu ka amsa mana. Ista'adhani, bawa nan na ba zai nemi kariya da gare ni ba, ai ma'ana laja ilayya, ba zai taba fakewa a wurina in kunyata shi ba. Sharhul hadith, fashin bakin wannan hadisi ya ku yan uwa. Malai ce ikhtassallahu tabaraka wa ta'ala lahu anbiya'a wa rusulan litablighi shara'ihi. Allah madaukin sarki ikhtassa, ya keɓance anbiya'a, wasu sun zamto annabawa, wa rusulan, wasu kuma jakadu ne Allah ya zaɓe su ya keɓe su ba don komai ba face litablighi shara'ihi, dan su isar da dokokinsa a doron ƙasa, su je su kai saƙon abin da yake so bayansa su yi. Shi yasa ya ce malamai su ne magadansu ko? To Allah ya ba mu malamai masu tsoron Allah. Kama tafaddala ala ba'd ibadihi, kamar yadda Allah ɗaukin sarki ya yi fifiko da daraja akan wasu sashi na bayinsa, almulazimina lil ibadati, wanda suke luzumtan ibada. Kaga ba kowa ne zai zama malami ba. Wani shi zaka ga koyarwa aka bashi, wani kuma azumi aka bashi, Wani kuma zama a masallaci aka bashi, kai wani ma zumunci aka bashi, da zumuncin nan zai je aljanna. Shi arziki ne, kuma Allah ya ce nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum. Duk wanda kaga abin da mutum nayi, Allah ne ya raba ya bashi. Allah ka sa mun ɗibi kaso mai tsoka. Fasaru awliya'ahu, wannan yasa sai suka wayi gari, shine ma'anan fasaru, sai suka wayi gari awliya'ahu, waɗanda Allah yake son su. Wai me yasa littafi din yazo karewa sai in ji din nafi son shi a raina? Mikail, wannan littafin fa mun fi shekara 2 muna yi. Wal wilayatu nau'ani, yan uwa mu sani walittaka nau'i biyu ne, akwai wadda take mai tsada, akwai ƴar sakwa-sakwa. Ta farko ita ce amma gama garin wilaya, wannan Allah kuma ya sausauta farashinta ne saboda aje aljanna da yawa. Wane ne wannan waliyin wanda suke gama gari? Wahiya li kulli muslimin, kun ji ko? Ita ce walittaka jibintan da Allah ke ma duk wani musulmi, inda ya mutum musulmi ne Allah yana son shi. Yuqimu alal ibadati, wanda yake tsayuwa akan bauta ba saban Allah ba. Wa yudawimu alaiha, kuma yake dogewa akan bautan baya fasawa, dunan qita, ba tare da yankewa ba, bai wasa da sallah, bai kin yi, bai kaza. In fa ka ga watan Ramadan akwai masu guduwa su ban Najeriya dan kasi azumi. Wa hadhihi alwilayatu, irin wannan walittakan tuktasabu, ana neman ta kuma a same ta, shine ma'anar tuktasabu, ana neman ta kuma a samu, da haka ana takaranta. Amma fa yanzu ba za ka taɓa ganin postan mai nema ya zama wali ba. Sai wata posta da taɓa gani akan ran about ɗin Lugard Hall ɗin can, wai mai postan sai je sama kawai rubuta ku ba mu amana. Na ce turƙa shi, ku ba mu amana. Sai wani ya zo da maka a ƙasa ya rubuta ku ba mu mu kwashe. Shi mai posta ya ce ku ba mu amana, wani ya zo ƙasa ya rubuta ku ba mu mu kwashe. Mai alan ta shigo sai abin da Allah yi, wannan amanan da gani nan ba gurin ta bane. Wani ma da ya zo aka yi magana ce Annabi Yusuf ma ya ce a bashi minista. To annabi fa ka ce kai annabi ne? Kai ba annabi ba ne. In Allah ya jarabe ka da wannan ɗin, to ka tsarkake niyya ka yi da kyau. Allah ya sa alkhairi ne, tunda muna son ku a cikin abin. Ai da arziki a gidan wasu gara a gidanku. Amma dai don Allah a gyara al'amarin siyasa nan, yana da ƙazanta da yawa gaskiya. Wa minal mumkin, kuma yana daga cikin abu mai yiwuwa, shine mumkin, yana daga cikin abu mai yiwuwa alwusulu ilaiha, ka zama irin wannan waliyin. In dai ka tsaya akan abin da Allah ke so, kana bauta mai ba yankewa, to Allah zai so ka. Irin wancan soyayyan da ya ce duk wanda ya taɓa ka ya kira ruwa. Wa wilayatu khassa, to akwai wata wilaya fa take bantattun bayi, Allah ka sa mu a ciki. Wala takunu, ita kuma wannan wa takunu tana kasancewa ne, tana samuwa ne bi tafaddulin, ta hanyar kawai yanda Allah ya so sai fifita wasu ya musu falala. Wastifa'in min Allah, da kuma zaɓi daga Allah. Wa tuzharu ala sahibiha, kuma irin wannan walittakan takan bayyana akan ma'abocinta wanda Allah ya bayar. Menene abin da ke bayyanan? Ba'dul karamati, wasu nau'i na karama, alkhariqatu lil ada, irin wanda suka saba ma al'ada. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce in ka ga mutum yana tafiya akan iska, kar ka ce ƙarya ne, ba zai yiwu ba. Kawai ka tambaya waye shi, ka ce ai mutum ne mai kiyaye sallah, mai kaza, mai kaza, mai kaza, mai kaza, mai kaza, ya ce zai yiwu. Amma ka ji an ce ai matan wane ma fa sai da aka je police station aka raba, wane ya bi shi kuɗi, wane kaza, wane kaza, wane kaza, ba ma a ganin shi yana sallah kaza. Ya ce to wannan tsafi ne. Na farkon kuma daga Allah ne, yana yiwa. Ya faru da yawa musamman lokacin tabi'ai. Ai mun faɗa sabon da suka taka ruwa suka tsallaka, yana da yawa, yana da yawa. To don haka irin wannan dan ya bayyana har gobe ba za a ce ba karama ba ne. Akwai karama ta gaskiya, Allah yana ba wasu bayin, ba a kore wannan. Wa alamatu sidiqi sahibiha, kuma wannan yana daga cikin alaman gaskiyan imanin, alaman gaskiyan wanda aka ba asalin wato karama. Annahu, daga cikin alaman, wa alamatu sidiqi sahibiha, daga cikin alaman gaskiyan wanda yake da wannan karaman, cewa karaman shi ta gaskiya ne, to shine annahu yukhfiha, zaka ga yana ɓoye karama, wala ya tahaddathu biha, bai ba mutane labari, ballantana ya ce a kai shi Abuja su ne masu yin addu'a a ci zaɓe. Ina ga wannan ya fi shiga da kyau. Eh, akwai wannan, akwai kwamitin yan addu'a ai, ce waliyai ne.
A can unguwarmu 'yan majalisu akwai wani yaro zamanin wani shugaban ƙasa da aka taɓa yi, wai shi yaron addu'a, wai ya san me ke faruwa gobe kuma shi ke addu'an gobe. Wannan gidan ma daga Abuja aka bashi. To yanzu dai da shi da mai abin duk ba labari, da an tafi. To bai kuma ya saura? Fa hal tara lahum min baqiya? Ba wanda zai saura sai iko Allah. Da haka ayi abin da Allah ke so kawai. Mala ya ce khashiyatan, yana ɓoye wannan karaman ne bai ba da labarin ta saboda yana jin tsoron an yuhrimahu Allahu minha, Allah zai iya ƙwace ta ya haramta mishi. Kuma wallahi gaskiya ne. Raminti 5, subhanallah, haka ne. Wa ala hadha, dan haka akan wannan lissafi da muka yi da bayani na nau'in waliyai guda biyu, fal waliyu, wanda ake ce ma waliyi, huwa al-arifu billahi, shine wanda ya san Allah, al-muqimu ala al-ibada, kuma wanda yake tsayuwa akan ibada, al-mutafaddalu alaihi, irin wanda Allah ya yi masa ni'ima da falala, bil ataya, ta yadda Allah ya masa wasu kyaututtuka, kaman kaga in yi addu'a Allah yana karɓa. Ar-rabbaniya, irin kyauta na Ubangiji, package ɗin Allah package ne. Faman ahana waliyan, dan haka hadisin na ya koyar da mu ƴan uwa, duk wanda ya tozarta ko ya kaskantar da wani waliyi da Allah ke so, bi qaulin, ta hanyar gaya masa maganar banza, au fi'ilin, ko ya masa wani aiki na wauta na rashin hankali, faqad aghdaba Allahu, ya sani ya fusata Allah. Li'anna rabbahu, domin ubangijin wannan bawa nashi da yake ma addinin Allah hidima, qad tawallahu, Allah ya riga ya jibinci al'amarinsa, wa ahatahu, kuma Allah ya kewaye wannan bawan nashi bi ri'ayatihi, da kulawarsa ta musamman. Da haka duk wanda ya buga da shi rayuwa za ta nuna. Ba'da an tazalan nas, bayan ya riga ya nisanci mutane, wa fawwada amruhu ila khaliqihi, kuma ya maida al'amarinsa zuwa ga ubangijinsa. Allah ka sa muna ciki. Wa yubayyinu lana rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, haka nan annabi sallallahu alaihi wa sallam ci gaba da bayyana mana anna ahabba shay'in ila Allah, cewa mafi soyuwan abu a wurin Allah shine ta'diyatul fara'id, mutum ya rinka aikata farillai da aka dora masa, ainan, farillan nan na wanda aka sa ma kowa ya nashi kaman sallah, ainan kanat, farillai ne na ɗaiɗaiku da aka sa kowa ya yi, am kifayatan, koko farillai ne na wasu na iya ɗauke ma wasu, in wani iya wankan gawa ko sauran ba su iya ba ya wakilce su. Haka ne, in wani ma mutane kiran sallah, ba duk sai musulmai sun zama ladanai ba, amma aka rasa ladani kuma Allah zai kama al'ummas. Ina fata an gane, shine ain wa farda ain da ain fard kifaya. Wa kadhalika an-nawafil, yan uwa, haka al'amarin yake ana filfili, faman taqarraba biha ila rabbih, duk wanda ya amfani da nafilfili wurin neman kusanci zuwa ga ubangijinsa, ahabbahu, Ubangiji zai so shi. Allah ka so mu. Wa radiya bihi, kuma Allah zai yadda da wannan bawan. Ya Allah ka yadda da mu. Wa idza ahabba Allahu abdan, kuma bugu da ƙari, idan har Allah ya so bawa, to wallahi ahabbathu mala'ika al mala'ika, mala'iku ma za su so shi. In mun zo za ku ji hadisin da Allah ke ba mala'ika Jibril sako ya gaya ma duk mala'iku, duk ran da yadda da wani bawa sai an yi shela a sama da sunan wannan bawan cewa an yadda da shi a rana. Thumma ahabbahu jami'a khalqillahi, daga nan ne zaka ga bayin Allah na ƙwarai, halittun Allah suna son mutum. Wa idza wasala almu'min, idan mumini Allah ya taimake shi ya riska ya isa ila mahabbatillahi, zuwa ga soyayyan da Allah ke yi, sara rabbaniyan, wannan mutum ya zama rabbani. Zaka ga shi kanshi mutumin kirki ko mutane na zama mutanen kirki sanadiyansa. Bi ma'ana, abin nufi shine anna hawasahu, cewa hawas shine hanyoyin da kake ji, kamar kaga idanka, kunninka, hancinka, bakinka, irin filin da zaka ji yanzu garin da ɗan sanyi tun ɗazu kana ganewa. Hawas, duk waɗannan abubuwa da suke kai saƙo cikin jikinka su ne hawas. Wa atrafuhu, da sauran abubuwan da ke gefenka irin su hannu, asbahat, za su waye gari, kulluha, gaba ɗayansu, tasiru bi rahmatillahi, suna tafiya ne da rahamar Allah. Allah ka azurta mu. Wa tahtadi bi nurillahi, kuma suna shiryuwa ne da hasken Allah. Wala yasduru minha, ba wani abu da zai zo daga waɗannan kafafe na jikinka ko gabanka, illa kullu khairin wa jamal, sai abin da yake alkhairi ne kuma mai kyau. Wa ziyadatun fi takrimillahi li hadha al-abid nasik, ɗori ƙaruwa akan karrama wanda Allah yakan yi ga irin wannan bawa mai riko da addini, shine ya tafaddalu Allahu alaihi, Allah yakan fifita shi ya masa wata falala. Mecece ita? Bidda'watil mujaba, Allah yakan bashi addu'a da ake karɓa. In ya roƙa Allah zai amsa, salto ne tsakanin shi da Allah. Wa khaza'inullahi tuftahu lahu, sannan taskokin Allah za a buɗe mishi su. Ba kuɗi ba ne kaɗai taskan Allah, lafiya taska ce ta Allah. Mutunci da kake gani, mutunci wannan kuɗi bai iya sayan shi, sai dai Allah ya baka. Haka ne, hikima, haƙuri, duka taska ce ta Allah. Na so in kawo kissan Uwaisul Qarni, insha Allah zan kawo muku sati mai zuwa, ku tuna mu. Malai ce da haka a ƙarshe, ya kai ɗan uwa, faftah qalbak ya akhi. Allahu akbar. Ya kai ɗan uwana, buɗe zuciyarka, ga sako mai tsada. Me kake so ka ce malam? Na buɗe zuciyar. Sai ce to ga aiki, wamla'ahu ta'atan wa mahabba. Cika zuciyarka da yi ma Allah da'a da son Allah. Baka da kaman shi, baka da kaman Allah. Numfashin nan malam, gani fa, ka ji an ce an ɗaura wani oxygen fa, ya kai sati 2 yana kan oxygen. Na gaya muku wani bawan Allah da ya rasu, da aka shigo da shi CE, bai ake ce mai emergency and waye unit ɗin nan, ana shigo da shi aka ce ga oxygen ɗin guda ɗaya ne yana kan wani, aka ce wancan ya ɗan fara farfadowa, shi ya kai wani limit, ai maza a tuge a ɗan samu wancan shi ma ya ɗago. To yanzu da haka abu yake a duniya, da a guje yana zuwa, don Allah san mun iska, taimake ni da Allah, ban aron numfashi, in na siyo zan baka. Inda haka rayuwar take, wa za a rayu? Ya ce to buɗe zuciyarka, fahimci Allah, ka so shi malam. Wastash'ir bi nurillahi, ka rinka ji a jikinka akwai hasken Allah tare da kai. Tun daga ya gaito ka musulunci, wallahi aljanna yake so ya saka. Da bai so ya baka aljanna, wannan addinin ba ma sai dai ka ji kana kinsa, ba ma ka so a ce musulmi ne a kusa da kai. Amma Allah ya ce ka ji, malai ce ka ji akwai hasken Allah tare da kai. Wannan hasken ya shi'u jawani ba qalbik, yana haska duk wani lungu da sako na zuciyarka, duk gefen zuciyarka. Wa tagmuru ruhaka, kuma yana nutsar da zuciyarka ko ishraqatan, da haske rabbaniya, wani irin haske na Ubangiji, kaji kana son Allah, kana ƙaunarsa. Wa ahwajana al'ana, abin da wa ma ahwajana al'ana, wani abu ne muka fi girman bukatan shi? Shin wani abu ne kuke jin muka fi buƙata mazidun, wanda muke so a ƙara mana, min rahmatillahi, fiye da rahamar Allah, wa mahabbatihi, da son Allah? Ai ba mu da abin da yafi wannan. Wa alimuna al-yawm, wa alamuna al-yawm, ba alim, na yi kuskure, wa alamuna al-yawm, duniyar mu ko ta yau, kun sani cewa qad ghuriqa, ta riga ta nutse tuntuni, fil madiyat, a cikin capitalism. In kana da kuɗi ana yi da kai, in ba ka yi ba a yi da kai. Haka nan malamin nan kaga kawai da Najeriya yake magana. Wa hubbu shahawat, da soye-soyen rai. In mutum yana son abu, ba ruwan shi da halal ko haram. In ma ka gaya mai bai da kyau, kai ne makiyinsa, ba ma zai yi da kai ba. Ad-durusul mustafadatu min al-hadith, lokaci na ko minti 2 ga ma wuce har da uku, ya haƙuri mu je ko mu bar darussan ne? Mu bar darussan mu jona da wancan. Ad-durusul mustafadatu min al-hadith, darussan da za mu ɗauka a wannan hadisi, na farko, kama astafa Allahu rusulan, kamar yadda Allah ya zaɓi manzanni na musamman, to a cikin mutane ma ikhtara auliya, ya zaɓi wasu su zama waliyansa har a tashi alkiyama. Da haka ka zama cikinsu. Na biyu, man akramu waliyullahi, duk wanda ya mutunta wanda Allah ya karrama, wanda Allah ya karrama shi ya mutunta shi waliyi, akramahu Allah, shi ma Allah ne zai mutunta shi. Kaga wanda ya tozarta shi kuma fa, shi da Allah. Na uku, annawafil, nafilfili, taj'alul fara'ida, sukan sanya farillan da mutum ke yi ibadatan kamila, su zama ibada cikakkiya, ana ciko da su. Mun sha bayani akan wannan. Na huɗu, man akhlasa fi ibadatihi, duk wanda ya nufaci Allah da bautan da yake yi, sara rabbaniyan, to zai wayi gari cikin waɗanda Allah yake so. Na biyar, bil ibadati, ta hanyar bautan Allah ne adda'im a koda yaushe, tasiru mujabud da'awa, zaka wayi gari ka shiga cikin wanda Allah yake son su. Allah ya datar da mu, mu ma Allah ya so mu. Sai mu takaita nan insha Allah. Sati mai zuwa za mu gama. Alhaji Adamu, kila za mu yi walima kenan ko? Ha? Tun 2014, tun June muke 2014 muke karatu na masallacin nan, 8 ga wata. Eh, insha Allah sai 2024, afwan. Mu takaita nan saboda kar mu wuce minti ɗaya na awa ɗayan nan. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.